Wanda malaman tafsir suke ta ƙoƙari akan suna da fassara, an dai fahimci dai manufarsu, an fahimci dalilin da yasa aka koro su, domin nuni akan cewa Alqur'ani wanda aka haɗa shi ne da irin waɗannan harafai, amma ka san harafan amma ba za ka iya ba. Shi yasa me yake tabbatar da wannan? Duk sanda mafi yawa aka faɗi huruful muqatta'a, to abin da yake gaba magana ce akan wahayi, magana ce akan manzanci, magana ce akan Alqur'ani. Kamar nan, kazalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allah, alif lam mim, zalika alkitabu la rayba fihi, la rayba fihi hudan lil muttaqin, alif lam mim, Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba. Magana ce akan wahayi. Amma ma'anarsa me ake nufi da ha da mim da a da sinin da qaf, shine malamai ce wasu suna ijtihadi su ce ai kaza ake nufi, wasu suna ganin a'a, a dai bashi dai kan cewa Allahu a'lam. Eh, tunda dai dama manufar an fahimci manufar abun kuma da ya kawo haka saboda me ba a sami hadisai ingantattu ba wanda suke magana akan huruful muqatta'a, ba a samu ba daga wajen al-ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka samu ya inganta ga manzon Allah da ya magana akan huruful muqatta'a shine lokacin da manzon Allah yake mana bayani kan cewa Alqur'ani duk harafi yana da lada, yana da hasana 10. Duk harafi yana da hasana 10. To da manzon Allah yake so ya bayani a gane abin da ake nufi, shi ce ba fa alif lam mim harafi ba ne ba, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. To annabi ya yi bayanin huruful muqatta'a a wannan misalin da yake so ya bayar. To amma rashin samun fasarar shi yasa wasu malamai suka bar suka ci suke cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Kadhalika yuhi ilayka, kadhalika yuhi ilayka, yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-aziz al-hakim. Kadhalika yuhi Allahu, kadhalika kwatankwacin haka ne, kamar haka Allahu Allah al-azizu mabuwayi, al-hakimu gwani, yuhi ilaika, kamar haka ne yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, wa ila alladhina min qablika, kuma yi wahayi zuwa manzannin da suke kafin ka. Ma'ana kamar yadda Allah ya wahayi zuwa gare ka ya Rasulullah, haka nan ya wahayi zuwa manzanni wanda suke kafin ka. Haka da kamata a ce ibara ko kamar yadda Allah ya yi wahayi zuwa ga manzanni sai ga gabaninka, kai ma yi maka wahayi. Ma'ana kamar yadda kowa ya sani, duniya ta sani, kafin ka akwai manzanni da Allah ya musu wahayi. Ba ma kamar yadda ma kuntu bid'a min ar-rusuli ko ba ni ne farko na manzanni ba. To kamar yadda aka yi wasu wahayi, kai ma an maka wahayi. To amma da aka sai aka fara gabatar da shi, kamar yadda muka yi maka wahayi, haka nan muka yi wa manzanni suke kafin ka. Wanda ana so ne kuma a yi tashbihin cewa kamar yadda aka yi wasu wahayi, shi ma kai masa wahayi, ba shi ne faruwa ba. To amma sai aka fara faɗarsa, kamar yadda muka yi maka wahayi ya Rasulullah, haka nan muka yi wahayi ga waɗanda suke gabanin ka. Kuma waye wannan wahayi? Allah mabuwayi gwani. Allah ismul zatul ilahiyya, Allah ka sunansa. Sannan ya ce kuma al'azizu mabuwayi, domin akwai bayanin ka san waye waye, ka san girman wanda ya wannan wahayi. Al'azizu ne, mabuwayi ne, kuma alhakimu ne, gwani ne, akwai gwaninta a ciki. Sai kuma Allah ya yi bayanin sa, lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Wanda fa yi wahayin nan, wanda ya saukar da Alqur'ani, to duk abin da yake sammai da duk abin da yake ƙasa nasa nasa ne. Shi halittarsa ce, shi ya samar da su, kuma shi ke tasarrufi a kansu. Wa huwa al-alim, kuma shine Allah maɗaukaki, al-azim, wanda yake mai girma. To takadu samawati, wanda shine Allah.
To shi kuma Allah yake bayanin cewa duk da wannan girma nasa da yake da shi, amma akwai waɗanda ba su san shi ba, suke danganta abin da bai kamata zuwa gare shi. Shi ne Allah ce takadu samawati yatafattarna min fawqihin, sammai sun kusa su kekkece saboda girman Ubangiji, saboda girmansa da rashin dacewar a danganta abin da bai kamance shi. To akan wannan sammai sun kusa su kekkece min fawqihinna, daga saman nan nasu. Wal mala'ikatu, mala'iku kuma yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna masu tsarkakewa ubangijinsu, suna masu godiya ga ubangijinsu. Wa yastaghfiruna, kuma suna neman gafara liman fil ardi, ga wanda suke doron ƙasa. Suwa kenan? Dukkanin mutane a mu'minai. Me yasa? Me dalili? Wa yastaghfiruna lil ladina amanu, ko a wata aya wa yastaghfiruna. Saboda wannan ana kira wannan a ilimin Qur'ani umumin yuradu bihil khusus, wato an yi amfani da lafazi mai gamewa amma wasu keɓantattu ake nufi. Shi ne ake kiransa umumun yuradu bihil khusus, wato gamamme ne amma fa ba gamamma ake nufi, keɓantattu ake nufi. An ce liman fil ardi, ga wanda suke doron ƙasa, ba kowa ba, muminai. Me dalili? Wasu ayoyi da suka fassara haka. Ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ala, ku faɗaka, ku faɗaka, ku gane, ku fahimta. Inna Allaha, haƙiƙa Allah, huwal ghafur, Allah fa shine mai gafara, ar-rahim shine kuma mai jin kai. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Allah shine yake wannan, ma'ana shine mai gafara, shine shi ala aka kawo harfin tambe, ma'ana ku faɗaka, ku taro hankalinku, ku gane, ku fahimta, ku sani. Inna Allah, Allah huwal ghafurur rahim. Amma waninsa ba gafuru ba ne ba, ba rahimu ba ne ba. Yace amma wallazina takhadhu min duni, amma waɗanda suke riƙar wani ba shi ba, auliya, suke riƙansu, wato majibanta al'amuransu, suke riƙonsu ababen bautarsu, suke riƙonsu waɗanda suka ba su wata siffa wadda ba a baiwa Allah irin wannan siffar sai shi. Suka yi dogaro gare su, dogaran da ba a yi wa wani in ba Allah ba. Suka riƙe su riƙon da ba a yi wani in ba Allah ba. To Allahu hafizun alaihi, Allah mai kiyayewa ne gare su. Allah duk ya kiyaye al'amuransu, ya kiyaye ayyukansu da halayensu da duk abin da suke yi. Saboda ba za su tsira Ubangiji ba. Ma'ana Allah zai musu hisabi akan sun yi abin da bai dace ba. Amma kuma Allah ne zai kama su. Wa ma anta alaihim biwakil. Kai, wa ma anta ya Rasulullah, ma anta alaihim biwakil. Kai ba wato abun wakiltawa ba ne ba akan ayyukan nan nasu, ko akan cewa tilas sai sun yi imani, ko akan za ka yi musu hisabi. A'a, kai wa ma anta alaihim biwakil, innama anta nadhirun, ko wallahu ala kulli shay'in wakil. A shi kenan ko? Subhanaka.